Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan fitar Shamsuddin, ɗakin shi ya shiga tare da kiran Dr. Hayat. Ya labarta mishi halin da suke ciki. Shiru ya yi sannan ya ce mishi, insha Allahu zan zo. Yanzun abubuwa ne suka min yawa, insha Allahu idan na samu lokaci zan zo. Sannan ka ce sunanta Ummi Ruman. Ok, babu damuwa, zan duba al'amarinta. Haka suka yi sallama, sannan Shamsuddin ɗin ya nufi banɗaki ya alwala, sannan ya fito ya tada sallar nafila. Ƙarfe 2:30 na dare gudu take tare da neman maɓoya. Sai kuka take wanda a cikin ruhinta take jin muryar Ruman ɗin. A hankali ta fita da sauri tana shirin riƙo hannunta, ta ga wani abu ya ɗauke ta sama, ita kuma tana ihun neman taimako. Inna, ki zo ki taimake ni, wayyo Allah na, Inna! Ta faɗa da mugun ƙarfi wanda ya sanadiyar farkawar Inna daga mugun mafarkin da take. Banɗaki ta shiga ta yi alwala, sannan ta fito ta gabatar da sallar nafila. Washe gari tashi ta yi suku-suku domin ba ta jin daɗin jikinta. Kallonta Alhaji Yakubu ya yi sannan ya ce mata, lafiya dai ko? Babu lafiya, Ruman tana cikin wani irin yanayi. Ta faɗa cikin muryar da yake nuna alamar za ta iya fashewa da kuka. To Allah ya kyauta. Ya faɗa cikin rashin damuwa da halin da matar tashi take ciki, domin gani yake yi duk abin da Ruman take da goyon bayan innarsu, don haka ya zuba masu ido. Baki ɗaya wunin ranar ba ta da nutsuwa, faɗuwar gaba da tashin hankalin da take ciki ya hana ta cin abinci ma. Gombe. Kallon Dare da take cin apple yana nazarin abin, ya fahimta ga maganar da suka yi da Shamsuddin. A hankali ya kalle ta tare da kallon agogon falon, ƙarfe 10 saura na dare. Madan, zan tafi na kwanta. Mu je tare mana. Tsuke fuska ya yi sannan ya wuce ta baya ya kashe kayan wutar falon. Ya nufi hanyar sama, miƙewa ta yi tana faɗin, wash, wallahi yau a ɗakin ka zan kwana. Ta shiga ɗakin ta cire kayan jikinta ta yi tana kallon ƙirjinta da suka cika kaɗan. Da alamu iya cikarsu kenan, ba za su ƙara haifa haka ba. Taɓe baki dai tana faɗi a ranta. Wannan dai a haka zai ta zama kenan. Wanka ta shiga ta yi sannan ta gyara jikinta, ta shirya cikin wasu night gown mai kyan gaske. Sannan ta feshe jikinta da turare, ta kashe wutar ɗakinta. Ta nufi wurin shi da yake can sama. Ko da ta shiga ta same shi yana goge gashin kanshi ne fa ya jiƙe. A hankali ta isa gare shi tana mai amsar towel ɗin tana goge mishi jikin shi. Eh, ba na ce kar na ganki ba? Eh, amma ai jin ka dole ne. Ai jin ka dole ne, aiki da jin bai zama dole ba. Na zo a bani haƙƙina. Sakin baki yana kallon ta, wato shi abin da ya fahimta ita dai ba ta da kunya. Kamar ba ɗiyar Fulani ba, taɓe baki yayi. A hankali ya janye towel ɗin ƙugun shi. Ta janye towel ɗin ƙugun shi tana murmushi tana kallon shi dai. Cire rigar jikinta ta yi tare da durƙusawa. Ya Maccido, ka sallami Hashim daga gidan Kadi. Idan na gan shi gabana faɗuwa yake. Hannun shi duka biyun suna ƙugunta ya saki murmushin takaici. Ba ki kai macen da za ta juya ni a saman gado. Ban yi mamakin ganin ki ba domin na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Idan kin gama haukarki za ki iya sauka. Kuma maganar gaskiya, idan ya Hashim ta gan shi gabanta faɗuwa yake ba na wasa ba. Ta rasa gane dalilin haka. Ta ƙi jinin ta gan shi da Hayat. Ƙara tsinkewa take idan ta gansa a tare, shi yasa ta iyakacin ƙoƙarinta ta raba su. Amma abin ya ci tura. Cikin jin haushi ta fara ƙoƙarin sauka a kan shi. Murmushi ya yi domin sai da ta tsokano shi za ta ce za ta sauka. A hankali ya fusko ta. Sai da ya gaji sannan ya janye daga yana aika mata da harara. Ya nufi banɗaki, komawa ta yi ta kwanta, barci mai nauyi ya ɗauke ta. Lokacin da ya fito ya samu ta yi barci, ƙyale ta yi domin ko ya ce ta yi wankan ba za ta tashi ba, don haka ya fara aikin shi da yake gaban shi. Bayan ya bar ɗakin. Ɗakin kayan aikin shi ya shiga ya fara nazarin batun Din. Ya jima yana nazarin kafin ya tashi ya alwala da sallah yana addu'o'i.
Buɗe wani loka ya ciro wata zoben azurfa da wani sandar zinare. Idan ba gagarumin aiki ba, baya ɗaukar kayan saboda baya son ganin wasu abubuwan da suka fi ƙarfin shi. Amma yau yana son ɗaukar kasadar ganin me ke faruwa. Da haka ya saka zoben yana addu'a kafin ya fita daga cikin ɗakin. Ya nufi ɗakin shi ya kwanta a saman kujerar ɗakin. Sunayen Allah ya ci gaba da kira har barci ya gaba da shi. Ƙarfe 12:30 da minti 5. A hankali ya isa bakin ƙofar nan da ya gani a movie, gidan Alhaji Babba. Buɗe ƙofar yana mai sauka a kan step ɗin alƙaryar. Sannan ya rufe ƙofar. Kallon alƙaryar ya yi saboda sanyin da ta cika garin, ga wasu irin halittun da suke bin shi da idanu. A hankali yake tafiya yana bin wata hanya na daban har ya isa wani gida. Ba su yi mishi komi ba, amma kuma akwai abin da yake ji akan hakan. Buɗe ƙofar ya yi. Wata mata ya gani zaune cikin sarƙoƙi, gashin kanta ya fari fat. Durƙusawa ta yi a gaban shi. Durƙusawa ya yi a gabanta. Ya ce mata, "Me hakan ke nufi? Ka tashi daga barcinka ka fara neman hanyar taimaka mata. Ita kuma za ta ƙarasa wannan aikin." Ya buɗe baki zai magana ta ture shi da hannunta, wanda ya daidai da farkawar shi daga mafarkin da yake yi. Ya jiƙe jakaf, tashi ya zaune tare da buɗe ƙaramin firij ɗin da yake ɗakin. Ya ɗauki gorar ruwa ya kurɓa tare da lumshe idanun shi. Juyawa ya ga Dara tana motsi, gyara mata kwanciyar ta yi, sannan ya mata addu'o'i ya fita. Ya maida kayan da ya ɗauko. Dawowa ɗakin ya yi, ya ji tana kuka tare da kiran sunan Allah tana faɗin, "Please ku bar min baby na, ina son baby na." Da sauri ya isa gare ta, ko da ya ɗago ta fashewa ta yi da kuka tare da riƙe cikinta. Tana jin lokacin da jini yake fita a jikinta. Abin tausayi, wani irin kuka ta saka mishi tare da ƙanƙame shi. Ya ruɗe sosai, don haka ya ɗago ta, gani ya jini yana bin jikinta, da sauri ya ajiye ta tare da buɗe closet ɗin shi. Ya ɗauko doguwar ƙafarsa ya saka mata, sannan ya ɗauke ta suka nufi waje. Ya rufe baki ɗaya haka ya ajiye ta a waje, ya kuma komawa cikin gidan, ya ɗauki key ɗin motar shi ya zo ya saka ta, sannan ya nufi asibiti da ita bayan an buɗe musu motar. Baki ɗaya ya ruɗe ko da ya isa asibitin, Ummi matar Dr. Nu'aim da wasu nurses tare da shi kanshi Dr. Hayat suka mata komi. Shi ya mata wankin ciki, sannan bayan ya gama ta fito yana jin babu daɗi. Fito da ita aka yi daga ɗakin zuwa wani ɗakin gwanin ban tausayi, haka ya zauna a jikinta har zuwa washegari. ‘Yan uwa da abokan arziki duk sun zo. Ummi ta zo da yamma ta iso, mace mai mutunci da addini tare da sanin ya kamata. Ta shiga ɗakin ta same su zaune yana ba ta tea a baki. Wani irin kuka take tana karɓar tea ɗin. Ummi tana zuwa ta ƙarasa wurin ta rungume ta tai tana kuka. "Ummi, I love my baby. Ummi, ina son shi. Ummi, zuciyata kamar za ta buga. Na haukace akan son yarona." Shafa bayanta take tana tofa mata addu'o'i. Ajiyar zuciya take tare da jin kamar za ta cire zuciyarta ta yasar saboda ciwon da yake mata. Kuka take kamar ranta zai fita. Tana jin tsanar mahaifiyarta sama da komi. Haka Ummi ta zauna da ita ranar har dare, sannan ta koma gidan Kadi. Bayan sun gaisa ya kalle ta domin har yau tausayinta yake ji. Ya ce mata, "Dija, har yanzu baki samu labarin inda zuri'ar Yera suke ba ko?" Cikin tsananin damuwa ta ce mishi, "A'a Baffa, ban samu labarinsu ba. Har yau ina bincike ne. Allah ya sa a dace, amin ya Allah. Abokina ya ce min ya gamu da wata yarinya wacce zai taimakawa, amma kuma bai san inda take ba. Ba mu yi maganar da shi ba." Ta faɗa kanta a sunkuye. Shiru ya yi na wani lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce mata, "Insha Allahu zai tuntuɓe ki da maganar, amma dai na ce mishi ya bincika sosai ko Allah zai sa a dace." In ji Kadi Adamu Modibo, amin ya Allah. Ni ma ina fatan hakan domin na gaji da wannan abin da yake yi, na fi son ya tsaya akan aiki ɗaya. Insha Allahu Ubangiji zai kawo mana ƙarshen komai cikin yardar Allah. Tashi ta ta nufi ɗakin ne da take ta fama da ciwon ƙafa. Murmushi ta saki sannan ta kwanta. Washe gari iyayen Dara suka iso, duk yadda Hajiya Rashidiyya ta so samun kan ‘yarta ta ƙi. Abin sai ya yi affecting brain ɗinta. Tana jin kamar za ta iya raba ta da Dr. Hayat, don haka ta yi ta mata faɗa da rashin kunya tare da cewa ta tsane ta, ta tafi ba ta son ganin ta. Sosai Darra ta zare domin fitar cikin ya sa ta zaucewa. Ta ƙi magana da kowa sai Ummi da Dr. Hayat. Sai matar Dr. Nu'aim haka ta ƙi yarda ta sake da kowa sai su ɗin da ta san ba za su cutar da ita ba. Yola.
Da yamma likis Inna Jami ta iso, duk yadda aka so ɓoye tsoron abin da ya faru, abin ya ci tura. Da haka ta gama kewaye-kewayenta kafin ta ce wa Mama Salaha, Ruman bata dawo ba ne? Yanzu nake shirin tambayar ki ina kika bar ta. Wani irin zufa ce ta karyo mata, duk yadda ta so ɓoye abin sai gashi da kanta take faɗar abin da ya faru. Sannan da dalilin da Ruman ɗin ta gudu a gidan mai magani. Bata kai aya ba mama ta kwashe ta da mari sosai ta wanka mata shi tare da cewa wallahi baki isa ba sai kin nemo mana ita. Nan kika gama zaginta da wurga mata miyagun kalamai. Bai miki ba sai da kika kai ta inda za a lalata mata rayuwa. Wato idan mace na son rabuwa da lalurarta sai ya kwanta da ita. Ƙarya yake wallahi, daga uwar Ruman da ubanta babu wanda ya zina. Ta ya Allah zai goga mata baƙin fenti? Maza tashi ki nemo mana ‘yarmu ko kuma ‘yan sanda su shiga al'amarinmu da ke.
Haka Baffa Cindo da su Shahid suka dawo aka shiga tattaunawa akan al'amarin. Sun kira mahaifin Ruman sun gaya mishi, amma sun roƙe shi kar ya gaya wa Inna. Haka washe gari suka ɗauki hanyar Yola, tafiyar awa 3 ya kawo su Yola. Har da Shamsuddin suka taho. Daga nan suka nufi garin da Inna Jami take aure. A matuƙar fusace ya shigo ɗakin tare da ɗaukar ta, bai tsaya sauraron riƙe shin da yaran suke yi ba, ya tsaga bango ya fita. Bai bayyana a ko'ina ba sai kogon ramin nan. Yana zuwa ya kwanta da ita a wurin ya zauna yana kallon ta har wannan halitta ta farka daga barci ta kalli Ruman. Haɗiye yawun ta sannan ta rikiɗe zuwa wata kyakkyawar mace ta ce mishi, ya shugabana, ka dawo min da abinci na ne? Nunawa ya yi da yatsan shi ya share ta a jikin wani abu kamar madubi yadda babu mai ganin ta sai shi mai wankin idon. A hankali zancen da aka yi a fadar mahaifin shi ta shigo dawo mishi. Sabdar, ba za mu lamunci zama da bil'adam a cikin duniyarmu ba. Ba ma buƙatar ta a cikin alƙaryarmu domin za ta iya shigo mana da wasu. Bayan haka ka koma ka shafe ƙofar da ka buɗe da zai shigo da wasu alƙaryarmu. Ka rabu da ita ka ɗauki Maida ku zauna lafiya. Miƙewa ya tare da kaiwa da komowa har dai na wani lokaci kafin ya kuma dawowa ya zauna yana kallon ta cikin so da ƙauna. Ko da zan mutu ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ya faɗa hakan yana mai ɗaga hannun shi sama kamar walƙiya sai ga gado da labulayen shi. Ɗaukar ta yi tare da shigar da ita a hankali ya kwantar da ita tare da raba ta da kayan jikinta, sannan yake biyan buƙatar shi a kanta. Halittar shi ce ta fara rikiɗewa ya koma wani irin halitta, shi ba mutum ba shi ba aljani ba. Da wannan siffar yake jin daɗin mu'amala da ita ko kuma ya koma.
Komawa gefe yana kallon yadda take barci, yau kwana 2 har yanzu bata farka ba. Don haka ya ci gaba da gadin ta a wurin. Hayaniyar mutane ya ji tare da kallon su suna zuwa inda suke. Kallon ta yi tare da kwaikwayon muryar Ruman ya fasa ihu yadda zai janyo hankalinsu. Ai kuwa kamar jira suke suka doshi dutsen tare da nufar shi. Alhaji, wannan dutsen akwai wani halitta da take cinye ɗan adam, kar ku shiga. A san abin yi, in ji ɗaya daga cikin yaran mutumin da 'yan sanda suka taso ƙeyarsu. Sai mu haƙura da ita, wallahi za mu shiga, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Amma ba don komawa mahaifiyata babu Ruman ba, Shamsu ba dai komawa mahaifiyata babu Ruman ba. Shamsuddin ya faɗa haka tare da nufar cikin kogon dutsen babu tsoro ko fargaba a cikin ranshi. Ya kutsa kai tare da kiran sunan Allah. Yana shiga ya hango ta yashe abin tausayi. Idanun shi ne ya cika da ƙwalla, duk rashin imaninka idan ka ga halin da take ciki sai ka zub da ƙwalla. Bai taɓa ganin mace mai haƙurinta ba, gashi an kawo ta inda za ta rasa imaninta da rayuwarta. Lokacin da suka zo ƙauyen sai da suka fara zuwa tare da yin magana da mai maganin, ya nemi ya musu rashin mutunci. Take Baffacin da ya juya kan mota suka zo ofis ɗin 'yan sanda. Aka ba su mutane biyar da mota shine suka zo aka tisa ƙeyarsu tare da neman ta inda suka bi ta. Alhamdulillah ya furta tare da nufarta. Ya yi bismillah ya ɗauke ta cak suka fito waje. Kasa daurewa Alhaji Yakubu yayi ya juya baya tare da zub da ƙwallon tausayin 'yar shi. Ya san bai taɓa ƙetare iyakar Allah ba. Shi yasa Ubangiji ya tsallakar da ita ba a yi wani abu da ita ba. Da an yi da ya taɓa 'yar wani. Babu abin da zai hana a yi da ita, sai gashi bai taɓa yi ba, Allah ya tsallakar da ita. Haka Baffacin da ya buɗe mota aka saka ta, suka bar wurin. 'Yan sanda suka tattaro kan mai maganin suka yi gaba da shi domin abin da yake ya ƙetare iyaka. Shi kanshi bai san iya adadin matan da ya kwanta da su ba, kuma ya yi yadda yake so da su ba. Dama tun da ya ganta mace mai riƙon addini, Ya san zai yi wuya asirin shi bai tonu ba. Yola suka wuce da ita domin idan aka kai ta Mubi a wannan yanayin, tabbas abun gori ce har ƙarshen rayuwarta, shi yasa suka nufi Yola da ita. Ƙarfe 9 na dare suka isa babban asibitin Yola. Ana kai ta suka karɓe ta, kasancewar da yawa sun san fuskarta. Ƙarin ruwa aka mata tare da allura domin har zuwa lokacin tana sume. Shahid da Mama suka kawo musu abinci. Ganin halin da Ruman take ciki ya sa su kuka sosai, kuma ta kasa haƙuri ta yi ta faɗa da jan Allah ya isa akan abin da Inna Jami ta yi. Wasa-wasa Ruman bata farka ba sai ta kwashe kwana 5 sannan ta farka a hankali tana buɗe idanunta. Limshe idanuna ne domin sun min nauyi. A hankali abubuwan da suka faru har sumana da kuma mafarkin da na suka dawo min kaina daki-daki. Sake jin ƙarar halittar nan ne, ban san lokacin da na fasa ihu ba ina jijjiga. Baki ɗaya abin da na firgita tare da razana sai fusga nake. Ganin haka mama ta ce musu a dawo da ita gida sai mu ɗaura na gida mu gani, tunda an bincika babu komai a tare da ita. I mama, ni ma na fi ganin dacewar mu koma gida domin ciwon ba na asibiti ba ne, in ji Shamsuddin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.